Har yanzu an rasa wane ne sarki a Kano tsakanin Aminu Ado da Sunusi Lamiɗo. Har yanzu dai jihar Kano tana tafiya da gwamna ɗaya sarki biyu, wato da sarkin da gwamnati ta san shi, ta yadda da shi, ta kuma gamsu da shi, wanda shine Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu, da kuma ɗaya sarkin wanda gwamnati bata san da shi ba, bata yadda da shi ba, bata kuma gamsu da shi ba, wanda shi kuma shine Aminu Ado Bayero. Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu yana gabatar da zaman fada, kamar da yadda sarakuna suke yi a bisa al'ada. Haka shi ma Aminu Ado Bayero yana gabatar da zaman fada, ma'ana dai kowannensu yana amsa sunan sarki na Kano.
Yanzu ku duba abun kunya da ya faru a Najeriya, kamar ba dattawa a arewa. Duba sarauta Kano sarki biyu. Yau ana neman wata kaza sarki biyu. Duk dattawan Najeriya sun kasa warwarewa. Duk tsofaffin sojojin Najeriya sun kasa warwarewa. Duk tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya kamar babu su. Tsofaffin gwamnonin jihar Kano kamar babu su. Dattawan jihar Kano kamar babu su. Malaman addini kamar babu su. Kowa ya yi shiru, ya zuba ido ana fada. Abinda ake jira kawai a ɗau makami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotu ta zama ba ta da kima. Duk lokacin da aka zubar da mutuncin kotu, aka sauke darajarta, ba ta isa ta ce a yi ba, to fauda ta samu. Matukar kotu ba ta da kima a cikin al'umma, to ba wanda kuma za a zo a yi masa shari'a ya ce ya yadda. Nan gaba ɗan kurkuku ma in kotu ta tura shi kurkuku ba zai je ba, saboda ana kafa doka ba a bi. Najeriya ne ma take ta zama fauda. Arewa mu ake nufi da bala'i da masifa. Wannan abun kunya an kasa ganewa. Mutane a ƙasashen waje tambaya suke, wai ba malamai ne a Najeriya? Wai ba tsofaffin sarakuna ne da masu mulki a Najeriya? Wai ba tsofaffin ma'aikata gwamnati ne a Najeriya? Wai ba dattawa ne? Ina dattawan arewa? Ina yan kaza ina suke? Ina ƙungiyar addini kaza ina take? Kun taba zama kun yi mitin akan ya za ku warware wannan matsala? Akwai wani mutum ɗaya da ya kamata ya fi ƙarfin mutanen Najeriya gaba ɗaya? Taba Kano taba Najeriya ne.
A taƙaice dai ma iya cewa kusan kowa ya san abin da ya faru a Kano dangane da wannan dambarwa ta masarauta, wanda tun da farko bayan rasuwar tsohon sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu shine zama sarkin Kano a lokacin, ma'ana ya gaji kujerar bayan marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero. Kuma wannan al'amari gaba ɗaya ya faru ne a lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamnan jihar Kano, shi kuma Abdullahi Umar Ganduje yana mataimakin gwamna, wato mataimakin Kwankwaso. Bayan Kwankwaso ya kammala mulkinsa a Kano na shekaru 8 cif-cif, sai ya tsaida mataimakinsa wato Ganduje a matsayin wanda yake so 'yan Kano su zaɓa ya ci gaba da mulkar jihar. Kuma hakan aka yi, 'yan Kano suka zaɓi Ganduje, inda Gandujen ya ɗora daga inda Kwankwaso ya tsaya. Bayan Ganduje ya ɗare kan kujera ta mulkin Kano, sai kuma aka fara samun sa'insa tsakaninsa da Kwankwaso, har ta kai ga mummunar gaba mai zafi ta shiga tsakaninsu. Aka yi uwar watsi, aka yi walle-walle, kowa ya kama gabansa. Ganduje ya ja mutanensa, shi ma Kwankwaso ya ja nasa. To a lokacin kuma sai wannan rigima ta Kwankwaso da Ganduje ta shafi Sunusi Lamiɗo a matsayinsa na sarkin Kano a lokacin. Har daga ƙarshe dai Ganduje ya tsige Sunusi Lamiɗon daga kujerar sarautar Kano, ya ɗauko Aminu Ado Bayero ya ɗora akan kujerar. Sannan kuma Gandujen ya rarraba masarautar jihar zuwa gida 5. To yanzu kuma Kwankwaso ya sake tsaye da wani ɗan takarar gwamnan a Kano wanda shine Abba Gida Gida. Kuma cikin ikon Allah, Abban ya zama shine gwamnan Kano a halin yanzu. Don haka sai Abban ya sauke Aminu Ado Bayero daga kan wannan kujera ta sarautar Kano, ya kuma ɗauko Sunusi Lamiɗo ya dawo da shi kan kujerar. Sannan masarautu 5 ɗin da Ganduje ya ƙirƙira, Abban ya ruguje su, ya dawo da Kano tsarin masarauta ɗaya, kamar da yadda masarautar take tun asali sama da shekara 1000 da suka gabata. To kamar da yadda kuka sani, Aminu Ado Bayero ya kasa yin yadda Sunusi Lamiɗo ya yi a lokacin da Ganduje ya tsige shi. Domin shi Sunusi Lamiɗo a lokacin da Ganduje ya tsige shi, haƙura ya rungumi ƙaddara, har ma ya tattara kayansa ya bar Kano ya koma garin Lagos da zama. Sai dai shi kuma Aminu Ado Bayero yanzu ya ce sam bai tsigo ba daga tsigewar da Abba Gida Gida ya yi masa. Hasali ma dai yanzu rigimar masarautar tana kotu, ana ci gaba da fafatawa.
Lauyoyin da ke kare sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero a dambarwar shari'ar da ke faruwa yanzu haka sun janye hannunsa a shari'ar da suke yi tsakaninsa da gwamnatin Kano a gaban babbar kotun jihar Kano.
Matakin da lauyoyin suka ɗauka na da nasaba da ganin sun nuna rashin amincewarsu da hukuncin da kotun ta ɗauka a baya na ƙin ba da damar tsayar da ci gaba da sauraron ƙarar. A yayin zaman kotun na jiya, lauyan wanda ake ƙara Abdul Muhammad San ya faɗa wa kotun cewar a yanzu haka sun gabatar da sanarwar ɗaukaka ƙara da kuma neman tsayar da ci gaba da shari'ar a ofishin magatakardan kotun. Ɗaya daga cikin 'yan tawagar lauyoyin, Barista Sunusi Musa, ya sanar da janye hannunsu a madadin ragowar lauyoyin a shari'ar da ake gabatarwa.
Abin da har yanzu mutanen Kano suke dambarwa a kai shine me yasa har yanzu Sarki Aminu Ado Bayero yake ci gaba da amsa sunan Sarkin Kano, alhalin kuma gwamnan Kano Abba Gida Gida ya tsige shi. Shin gwamna ba shi da ikon naɗa sarki ko sauke sarki a jiharsa? Idan kuma gwamna ba shi da wannan ikon a bisa doka, ya aka yi tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya tsige Sunusi Lamido? Ga dai cikakkiyar amsar wannan tambayar a taƙaice daga wani rahoto na DW Hausa.
Ai muna gani, ba makafi ba ne mu. Yanzu kamar Kano, wa yake da ikon naɗa sarki ko tuɓe sarki a jiha? Constitution Najeriya, gwamna shi ke da ikon naɗa sarki ko tuɓe sarki, kowane sarki. Kai, sarki fa a ƙarƙashin doka, ƙarƙashin local government ma yake, ba ma gwamna ba. So saboda haka gwamna kam overall ne a jiharsa, amma gwamna zai ba da umarni gashi wani lauya ko wani kotu ta ce kaza kaza, kuma shugabanni suna nan, Attorney General na Najeriya ya sani yana shiru. Ai babu daɗi haka. Lokacin da ya yi gwamna a Lagos an yi haka ne? Ba masa haka ba.
Shi shugaba Tinubu kenan?
Duk hukuncin da ya yi lokacin da ya yi gwamna a Lagos ba abun da bai yi ba, kuma komi ya tafi, ba wanda ya masa katsalandan. Amma yanzu gwamnan Kano bai isa ya ba da doka ta yi ba, gwamnan Zamfara haka haka, ai bai yi ba. Ni ina ra'ayin APC ma, ba wai ba ne, amma tsakani da Allah abun ba daidai ba ne yake tafiya.
To wato kai kana cewa kai ɗan jam'iyyar APC ne, amma duk da haka kake da wannan ra'ayi.
Eh, da gaske ne, ai ba abun baya tafiya daidai ai.
Haji Jauro, kamar a kwanakin baya ita gwamnatin jihar Kano dangane da dambarwar masarautar Kano ɗin ta zargi gwamnatin tarayya, fadar shugaban ƙasa, amma daga baya shi kansa an ga mataimakin gwamnan na jihar Kano ya zo ya janye kalamansa, ya ce zargin da ya yi bai fahimci yadda abubuwan suke ba. Kai kuma ina ka samo bayananka da suke nuna cewa har yanzu dai ita gwamnatin tarayya tana katsalandan ga gwamnoni?
Abun da ke faruwa ba fata janye shi sarki mataimakin gwamna abun da ya faɗa a kan Ribadu ya bawa sarki girgi ya tafo Kano shine ya janye, shine ya ce bai fahimci maganan ba. Daga baya aka ce a'a, ai hakimi ne babba dan agundi shine ya ɗauki girgi ya kawo shi. Amma maganan gwamnatin tarayya ba ita ce da ɗan sanda ba, ba ita ce da soja ba. Yanzu su waye suka yi gadin sarkin Kano a Kano? Suwa suka bar shi yake har ya daga tuta jiya? Kuma alhali gwamna ya shirye shi, majalisa ta yi doka. Kwamishinan 'yan sanda shine mai ba da doka, shine mai kamawa, shine mai ɗaurewa. Gwamna ya bashi umarni ya ce a kama shi, ya kama shi ne?
Wasu suna ganin kamar kowane ɓangare yana bin doka ne, shi kwamishinan 'yan sanda ɗin kotu yake amfani da ita, dokokin kotu misali haka, kuma yana ba da hujjojinsa tsohon kwamishinan 'yan sanda ɗin na cewa ga dalilin da yasa bai aiwatar da umarnin gwamna ba.
Doka kamun kotu ta ba da shari'a an naɗa sarki. Don randa gwamna ya naɗa sarki ya yi bayani ya ce shi ba wani oda a hannunsa daga kotu cewa ya dakatar da su. Sun ba da dokansu kuma sun naɗa sarki, kuma gwamna da kansa ya kai sarki har cikin fada. Daga baya aka kawo wa gwamnati sammashi ko kuma oda. So kaga ai odan ta zo bayan an yi hukunci ne.